Badiya fa ba mutuwa ta yi ba, domin kawai kun ga an nuna muku haka, kada hankalinku ya tashi. Shin Maryam Yahaya kwa ta yi wa kanta adalci? Maryam Yahaya ta goyi tarbiyyar da aka bata? Maryam Yahaya ta kyautata wa iyayenta? Ko kuma Maryam Yahaya ta kyautata wa kanta? Abubuwan da suke faruwa a cikin shirin, wanda ya haɗa da Adam A. Zango da Fati Washa da Maryam Yahaya. Duka-duka a wannan gun mutane suke ganin cewa an musu ba daidai ba, an yi rashin adalci in dai aka ce jarumarsu ta mutu. Shi wannan shiri, kamar yadda kuke gani, Yakubu M. Kumo shine ya rubuta labarin, yayin da Ali Gunzak ya ba da umarni, wato darakta, sai furodusa kuma shine Abdul Ahmad Mai Kwashewa. A wannan shekarar ta 2026 da muke ciki, babu wani furodusa tamkar Mai Kwashewa, domin shine fim ɗin Ƙaddara, kuma bayan ya kammala sai ya ɗauko wannan Badiyan ya fara da shi. Duka-duka episode guda biyar aka saki, amma fim ɗin nasa ya yi wuta tamkar inda ka san can dama an saba kallon sa. Da wannan lokaci muke so mu nuna muku cewa Badiya fa bata mutu ba, domin Badiya bata mutu ba. Abin da masu kallo suke son sauraro kenan, sannan kuma abin da su ma kansu producers da directors suke magana, idan aka ce ta mutu, wai ya 'yan kallo za su ɗago kai su kalle su? Duka duka bai zama lallai mu mu ba ku amsar abin da ke faruwa ba, sai dai abu ɗaya da za mu iya faɗa muku shine ku dangana zuwa ga kallon next episode. A nan za ku samu warwarar tambayoyinku akan mutuwar Badiya, ko kuma tana raye ko kuma ta mutu. Akwai fina-finai da aka tsara har guda biyar wanda dukkaninsu Adam A. Zango ne zai taka rawa a cikinsu. Yanzu na gaba-gaban nan shine mai suna Abba Na, wanda yake tare da shi da Ali Nuhu, su za su fito a cikin wannan shiri. Tauraron naku da ke haskawa ya fi kowane tauraro a halin yanzu ɗaukan kuɗi a cikin masana'antar. Duba da duk wani fim da za a fitar wanda zai shura ko yi suna, za ku ga shi ne a ciki. Magana muke akan Prince of the Present Time, wato Adam A. Zango. Daga bayansa kuma idan aka zo a mata, babu wata tamkar Nafisa Abdullahi, domin ita bata fiye yin ƙananan fina-finai ba ma sai wanda ya kwanta mata a rai. Duka-duka wannan su ne abin da muka zo da shi akan shirin fim ɗin Badiya, wanda wannan taɓaka lashe ne audio. Za mu kawo muku faifayen bidiyon a ƙarshen wannan odiyon da kuke saurara. Ku biyo mu mu kuntsuma a cikin shirin domin sanin abin da ke wakana tsakanin manya-manyan jaruman da suka haɗa da Fati Washa, Adam A. Zango, Maryam Yahaya da kuma sauran mutanen da suke kewaye wanda ake kiransu da suna background, ko kuma mu iya ce musu sauran jaruman kallo wanda ake ce musu crew, da dai sauran mutane da yawa. Daga bisani za mu faɗa muku wani abin da zai ba ku mamaki, wanda shine abin da kuke son ji a cikin wannan audiyon da muke rerawa na daga Kannywood, wato daga taskar fina-finai da take zuwa muku a koda yaushe. Badiya episode guda 10 ne, duk inda za a je a dawo babu ci gaba, kuma sai yanzu aka saka rabi. To ina za mu kwana ga sauran fina-finan da ake nema? Shin Maryam Yahaya kwa ta yi wa kanta adalci? Maryam Yahaya ta goyi tarbiyyar da aka bata? Maryam Yahaya ta kyautata wa iyayenta? Ko kuma Maryam Yahaya ta kyautata wa kanta? Wannan tambaya ce wanda ya kamata a ce ita da kanta ta yi wa kanta kafin aikata irin wannan ɗanyen hukunci. Gashi yanzu ta aikata abin da har abada ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Maryam Yahaya, baki kyautawa masu kallo ba. Maryam Yahaya, baki faranta mana ba. Mu kasance da abubuwan da suke kamata a ce sun zo a cikin taskar ku nan ba da jimawa ba.